والكرسي أحمد قد دنا، ونورهما من نوره يتلألأ. أراه من الآيات أكبر آية، وما زاغ حاشا أن يزيغ المبرأ. أتاك النداء، أتاك النداء يا سيد الرسل لا تخف، أنا الله مني بالتحيات تبدأ. أردناك أحببناك هذا عطاؤنا بغير حساب، أنت للحب منشأ.
Jama'a, muna gaishe ku, ni ne naku Muhammadu Mutari mai lakabin nan Kafafe AEB garkuwan malam. Muna fatan kowa na lafiya. Jama'a, muna neman gafara zuwa gare ku da yanayin da muka samu kanmu a wannan lokaci. Kamar yadda dai muka saba, maudu'in mu yau da kullum kamar irin waɗanga mahadara muna yin shi ne kan Sise TV. To amma yau mun samu ɗan wani matsala wanda yake Sise TV ba za mu iya mu host ba saboda wani dalilan shi abin ganmu da kanshi, operator mu da kanshi. Shi yasa in Allah ya yarda za mu yi ta akan garkuwan malam, amma za mu yi ƙoƙarin sharing kan ita Sise TV. Shi yasa wanda ya zo duka kai ƙoƙari ka share saboda saura kuma su samu insha Allah. Muna tare da babban malamin mu wanda yake je muna karatu akan Jawahirul Ma'ani a mahangan 'yan Izala. Malam Abbas Sadauki insha Allahu daga Najeriya shi je muna wannan bayani in Allah yadda. Muna gaishe ku kuma muna fatan alkhairi zuwa gare ku, Allah ya zaunar da mu lafiya. Har ila wa yau muna neman gafara zuwa gare ku. Kun san lamura na na'ura yau da kullum sai Allah, shi yasa muna fatan za a yi muna afuwan in Allah ya yadda. Ba da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani, maudu'in ya je tsawon awa 1, in ya so daga nan za mu datsa mu ba malam kuma lokaci, ko waɗanda ke da tambaya su ma su zo su yi nasu tambaya. Amma lura daga abin da yake ya faru, ba mu sani ba za mu iya jimawa kamar yadda muka saba, wannan sai Allah ya duba, mun duba mu gani yanda lamarin ya kasance. Har ila wa yau muna neman gafara zuwa gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Za mu ɗauko malam kai tsaye, in ya so ku ga malam, in ya so mu gabatar da malam, mu ma mu bar malam ya hau. To malam, barka da hauwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci.
Malam, barka da hauwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, a gafarce mu da yake mun dan samu tangarɗa na na'ura kamar yadda dai ka gani. Yasa muna neman gafara.
Babu
Bayan yawwa, bayan haka kuma waɗanda suke mabiyan mu kuma muna neman gafara zuwa gare ku. Muna tare da babban malamin mu Malam Abbas Sadauki daga Najeriya, wanda yake je muna karatun Jawahirul Ma'ani a mahangan 'yan Izala. Shi yasa wanda duka ya ƙoƙari ya share, kamar yadda muka faɗi, normally mun saba yin shi kan Sise TV, amma saboda wani sanadiya ko wani dalilai ya sa ba za mu iya mu yi shi kai ba insha Allah. Shi yasa muna gaishe ku, Allah ya saka ma dukkan ku da alkhairi. Malam, falillahi alhamdu, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa masu saurare da kallon mu a wannan lokaci, ina karanta mana sallama musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu yi magana akan wannan maudu'i wanda aka ambace shi da Jawahirul Ma'ani a mahangar Wahabiyawa, ko kace ‘yan Izala, Ko ka ce salafiya, wanda kaman na lura a kwana-kwanan nan sun fi son a kira su da wannan suna, kamar yadda su khawarij suka fi so a kira su da shura da wasu sunaye da suka zaɓawa kansu wanda su basa so a kira su da wancan. Kwanan nan na ga suna ɗan gudun a ce musu ƴan izala ɗin, wasu suna gudun kuma wasu a ce musu wahabiyya ɗin. To ala ayyi halin dai, ko dai wane ne su dai muke nufi. A irin kallon da suke wa littafin Jawahirul Ma'ani. Da farko dai shi littafin Jawahirul Ma'ani littafi ne wanda Sheikh Aliyu Harazimi Barrada radiyallahu anhu ya talife shi, wanda shi wannan Shehu Ali Harazimi Barrada almajiri ne na maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda ya lazumci Shehu Tijjani. Albarkacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya samu buɗe-buɗe har ya samu damar da ya rubuta wannan littafi, domin yana cikin al'auliya al'ummiyina wanda Allah ya musu fatahi. Ma'ana dai wanda ba su zauna gaban kowa sun yi karatu ba, wannan abota Shehu Tijjani da yayi, Allah ya mishi baiwa da yin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani. To a mahangar ƴan izala, idan aka ce ƴan izala, kallon da suke wa littafin nan, wato suna kallon wani littafi ne wanda yake cike da abubuwa wanda suke na kafirci. Wasu suna kallon akwai bid'o'i a ciki, wasu suna kallon cewar wato daidai abin da ake na katoɓara ƴan haƙiƙa da a nan suke gano wasu, wato ƴan ƙaryar ƴan haƙiƙa ɗin nan da suke yin saɓo suke katoɓara, a nan suke ganowa. Ba zan iya mantawa ba, a taƙaice na so in ba da audios na wato shaidun wanda suke daga malaman izala wanda suka ɗan yi wani bayani akan Jawahirul Ma'ani, kamar shi malamin su wancan Jafar Adam kenan. Ya ɗauko wata magana ta Jawahirul Ma'ani yana yin karatu, yana magana cewa a Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Ya ɗauko ya karanta, ya faɗi fahimtarsa akan maganar. To akwai wani malami shi ma kwanan nan da mun raddance shi a baya, wato wani da ake kira da shi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo. Ya yi wata lacca, laccan nan sunanta Haƙiƙanin Haƙiƙa. Ya yi ta a wani masallaci Janbulo nan Gwammaja. Ina da ita. Ya yi ta yana cewar wato akwai wani abu da ya faru a Kano wanda kwanan can kenan aka ce wani ya yi wato sakin baki ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon haka shi wannan malami ya tashi yayi lacca, sai yake cewa akwai ƴan Tijjaniya da suka barranta daga ƴan haƙiƙa, suka ce su ba ƴan haƙiƙa ba ne kuma ba sa tare da su. Da haka sai ya ce to ga littattafan Jawahirul Ma'ani, ya kakkaranta ya yi musu fassarar gatari, wanda Sayyidi Junaid na Bauchi ya raddance shi, shi ma ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya kakkaranta, ya ce wai ƴan haƙiƙan nan a cikin Jawahirul Ma'ani suke ɗauko wannan abu. Wanda mu da ƴan haƙiƙan nan da suke wannan ƙarya ta haƙiƙa, da Allah ya sa suna zuwa su zauna gaban shehunan da suke karantar da Jawahirul Ma'ani, da mun fi kowa murna. Me ya haɗa Jawahirul Ma'ani da wannan katobara? Da haka duk ƴan izala sun shawwaha, wato sun baƙanta Jawahirul Ma'ani a idon mutanen su. Wani da yawa ma sai ya zo ya ce maka ai a Jawahirul Ma'ani, amma wallahi bai taɓa ganin Jawahirul Ma'anin ba, bai taɓa buɗa shi ba. To da haka muka ga dacewar mu ɗauko wannan wato maudu'i na Jawahirul Ma'ani, mu faɗi cewar ga irin kallon da suke masa. Wannan abin da na faɗa dukkan su, ban cire maka kowa ba, duk wani ɗan izala, duk wani bawahabi, kallon da yake wa littafin kenan. Irin wannan kallo da shi Jafar, idan bana manta a amsar da Jafar ɗin ya ba da, yana cewa akwai wasu abubuwan manya, waƴannan ƴan ƙananu ya ɗauko. A ƙarshe haka yake faɗa, tana nan tana yawo a social media, minti 7 ce. Da haka wannan wai ɗan kaɗan ya ɗebo, akwai wasu katoɓarorin wanda suke manya, wanda ƙarya ne wannan abubuwan da ya faɗa. Har ma yayi wa wani malamin Tijjaniya sharri, wanda ina ikhaluhu Maulana Sharif Ibrahim Sale ne, yana cewa akwai wani babban malami a Maiduguri ya ga falalar Salatul Fati da aka faɗa, ya ce ƙarya ne, tatsuniya ne, wai ƴan Tijjaniya suna jin haushinsa dan ya haɗa faɗa, ka ji annamimi. Don haka ƙarya yake wannan abu, yayi wa Sharif Ibrahim Sale ƙarya, kuma yayi wa ƴan Tijjaniya ƙarya. Muna son Sharif Ibrahim Sale, duk ƴan Tijjaniya muna ƙaunarsa, jagoran mu ne, radiyallahu anhu wa hafizahullahu wa ra'ahu, kuma wa adala umrahu fi khidmatil islam wal iman wal ihsani. Bayan haka kai tsaye Za mu shiga maudu'in namu. Shi Jawahirul Ma'ani yaya yake? Shi Jawahirul Ma'ani wato yaya yake? Jawahirul Ma'ani wato akwai wani state a Malaysia, wannan state ɗin ana ce mishi Kelantan. Akwai shehin Tijjaniya a garin, Sheikh Ilyas. Yana jagorancin mutane. An samu irin wayannan ƴan izala na can garin, can Malaysia ɗin, na wannan state, suka tada ƙura cewar ai ga wani littafi a Tijjaniya, ga abin da yake ciki, ga abin da yake ciki, sannan ita ɗariƙar Tijjaniya ga abin da yake ciki, ga abin da yake ciki. Har ma ta kai hukuma tana neman ta shigo ta saka doka kan cewar za a hana yin Tijjaniya a garin. Da haka shi wannan shehi ya maza ya turo Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu tambayoyi ƙwaya biyar. Tambayoyin nan ƙwaya biyar, ta biyar kuma ta ƙunshi tambayoyi ƙwaya 11. To kai tsaye za mu ɗau tambaya ta biyu wadda ita ce take magana akan Jawahirul Ma'ani. A ji cewar wanda duk zai duba Jawahirul Ma'ani yana da kyau ya fara sanin wannan abin da Maulana Sharif ya faɗa dangane da Jawahirul Ma'ani, wanda kamar idan dai baka san wannan ƙa'idodin a Jawahirul Ma'ani ba, to in ka shiga zaka ɓata ne, ƙarshe ka ɓatar, dan baka san menene abin da Jawahirul Ma'ani ya ƙunsa ba. Tambayar da shi Sheikh Ilyas yau Maulana Sharif Ibrahim Saleh, ita nassin ta gata nan, ita ce tambaya ta biyu a cikin wato tambayoyin. Maulana Sharif ya rubuta littafi wato Kashful Gumudi wa Izalatul Ilbas fi Raddi ala Istisfarati Fadilati Sheikh Ilyas. Haka Sheikh Sharif yake rayu wannan wato a littafi. Tambaya ta biyu din tace: tastanidu mu'zamu mafahimi hadhihi tariqati ila kitabi Jawahirul Ma'ani. Wato mafi yawan fahimce-fahimcen ɗariƙar Tijjaniya tana jinginuwa ne zuwa littafin Jawahirul Ma'ani Sheikh Ali Harazim, wannan littafi wanda yake na Shehu Aliyu Harazimi, allazi yarwi fihi an Sheikh Ahmad Tijani, wanda shi Shehu Ali Harazimi yake yin riwayar wannan wato karatun da yake cikin wannan littafi daga Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Fa hal tasihhu nisbatu kulli ma fihi ila Sheikh Ahmad Tijani? Shin ya inganta wato a danganta duk abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani zuwa Shehu Tijani? An ji nassin tambayar da Sheikh Ilyas ya turo wa Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu. Shin ya inganta duk abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani a danganta shi a ce maganar Shehu Tijani ce radiyallahu anhu ko kuwa? To a ji amsar da Maulana Sharif ya ba da. Sharif ya ce: ana aqulu laka bi ikhtisar, zan gaya maka a taƙaice, anna ma qultahu sahihun, abin da ka faɗa ya inganta cewa mafi yawan fahimce-fahimcen ɗariƙar Tijjaniya an gina su akan littafin Jawahirul Ma'ani. Sai ce walau annahu hunaka kutubun ghayr kitabi Jawahirul Ma'ani, duk da yake akwai wasu littattafai na Tijjaniya wanda ba Jawahirul Ma'ani ba, kan Ifadatul Ahmadiyya wa ghairiha min al-kutub allati ullifat fi dhalika al-waqt, kamar littafin Kitabatul Ahmadiyya, a littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya da waninsu daga littattafai wanda aka yi su a wannan lokacin da aka yi Jawahirul Ma'ani, kal Jami' limaftaraqa min al-Ulum, kamar kitabul Jami' limaftaraqa min al-Ulum na Muhammad ibn al-Mushri da waninsa. Lakin Jawahirul Ma'ani, sai dai littafin Jawahirul Ma'ani, inda Maulana Sharif ya ce, ikhtussa bi khususiyatin khassa, an keɓance shi da wata wato khususiya keɓantacciya fi hadhihi tariqa, a cikin wannan tariqa ta mu ta Tijjaniya, falahul makanatul ulya. Da haka Jawahirul Ma'ani tabbas a ɗariƙar Tijjaniya yana da matsayi babba. To sai ce illa anna ma ja'a fi kitab Jawahirul Ma'ani, sai dai abin da ya zo cikin littafin Jawahirul Ma'ani bi i'tirafi Sayyidi Ali Harazim, da furucin shi mai littafin wato Sayyidi Ali Harazim, wa bi i'tirafi Sayyidi Ibrahim Riyahi, da furucin shi Sayyidi Ibrahim Riyahi almajirin Shehu Tijjani kuma almajirin Shehu Ali Harazim ɗin, yanqasimu ila thalathati aqsami. Jawahirul Ma'ani, kajina dan izala, kajina, Jawahirul Ma'ani ya kasu kaso uku. Al-qismul awwal, ismi na farko, akhadahu Sayyidi Ali Harazim an Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Shehu Ali Harazimi ya karɓi wannan kaso Daga Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mishi yadda, bi lafzihi wa nassihi, da lafazinsa da nassinsa. Lam yughayyir fi harfan. Shi Shehu Ali Harazimi bai ƙara harafi ko ɗaya ba, ma'ana Shehu Tijjani yana mishi imla'i ne, yana rubutawa. Abinda Shehu Tijjani ya faɗa shi yake rubutawa, lafazin na Shehu Tijjani ne, harafin na Shehu Tijjani ne, kuma ya rubuta. Shehu Ali Harazimi bai canja ko abu ƙwaya ɗaya ba. Walam yazid fihi harfan, bai daɗa harafi ko ɗaya ba, walam yanqus minhu harfan, kuma bai tauye harafi ko ƙwaya ɗaya ba. To wannan kaso na ɗaya kenan a Jawahirul Ma'ani. Al-ismu Thani, ismi na biyu kuma, huwa ma talaqahu Sayyidi Ali Harazim, shine abin da Sayyidi Ali Harazimi ya cirace shi an Sheikh Ahmad Tijani, daga Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, walakinahu katabahu bi lughatihi huwa. Sai dai da ya tsira, Shehu Tijani ne ya wani jawabi, shi Shehu Ali Harazimi yana zaune. Da Shehu Tijani ya gama, shi kuma Shehu Ali Harazimi ya koma, sai je ya rubuta shi da larabcinsa ba na Shehu Tijani ba. Wa usulubuhu huwa, ya rubuta shi, wa usulubihi huwa, ya rubuta shi da usulubinsa shi Shehu Ali Harazimi, ba usulubin Shehu Tijani ba. Wa dariqatihi fil kitabati huwa, da kuma hanyarsa ta rubutu shi, ba hanyar da Shehu Tijani yake yi ta rubutu ba. Walidhalika, dan wannan irin wannan da yake cikin Jawahirul Ma'ani, asbaha mansuban ila Sheikh Tijani bil ma'ana. Wannan ana danganta shi zuwa Shehu Tijani da ma'ana ne, walaysa bil lafzi, ba da lafazin ba. Wato abin da shi Shehu Ali Harazimi ya fahimta ya rubuta, amma ba lafazin Shehu Tijani ba. Saboda haka ismi na biyu kenan. Al-ismu thalith, ismi na uku wanda yake cikin Jawahirul Ma'ani, akhadahu Sayyidi Ali Harazim an ashabi Sheikh Tijani radiyallahu anhu min zumala'i. Shi Shehu Ali Harazimi mai Jawahirul Ma'ani ya karɓi wannan daga abokanansa, daga Shehu Tijani, amma daga abokanansa ya karɓa. Shi baya nan Shehu Tijani ya maganar, saboda haka abokanansa ne suke nan aka yi maganar, da ya zo sai suka gaya mishi. Wa rufa qa'ihi, da tsaraikunsa wanda suke tare fi talabi, wajen nema, min talamizati Sheikh al-mawsuqi bihi, daga almajiran Shehu Tijani wanda aka aminta da su. Akala anhum umuran, ya karɓi wasu al'amura daga gare su, mansubatan ila Sheikh Tijani, wanda an danganta su zuwa Shehu Tijani, min kibalin, ya karɓa daga gurin su. Wa awrada fi hadha littafi, da ya karɓa kuma sai ya sa ta cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, naqalan anil qarini, irin riwayar nan da zaka wato aboki ya karɓa daga abokinsa ko tsara ya karɓa daga tsaransa. Sai Sayyidi Ibrahim Rayyan ya ce fa naqalul qurana ya an ba'dihim al-ba'd amrun mu'tad. Shi cirowar tsara daga tsaransa, shashin su daga shashi, al'amari ne wanda an saba da shi hatta fi riwayatul hadisi, har a cikin riwayar hadisi akwai su da yawa. Wa sawfa taqifu ala tafasil zalika, da sannu zaka tsaya a bisa bayanin haka gaba ɗaya. Sai Maulana Sharif ya ce fala yajuzu an tansiba ila Sheikh Tijani mubasharatan, baya halatta ka danganta wa Shehu Tijani kai tsaye ka ce magana Shehu Tijani ce, illa ma nuqila anhu bi lafzihi wa nassihi, sai abin da aka tsirata daga Shehu Tijani da lafazinsa da nassinsa. Yace fa idza kana al-lafzu wal ma'ana kulluhu, idan lafazi ya kasance da ma'ana duka mina sheki, daga Shehu Tijani, to fansibu ilaihi duna taraddudin, ka danganta zuwa gare shi ba tare da kokonto ba. In dai abin da aka cirata daga Shehu Tijjani radiyallahu da lafazi da ma'ana ne, wannan ka ce magana Shehu Tijjani ne, kakkai wani kokonto. Wa ma nuqila, ko kuma wa ma nuqila an Sayyidi Ali Harazimi, abin da aka cirato daga Sayyidi Ali Harazimi shi kanshi an cirato daga gare shi, faqad talaba huwa bi nafsihi min Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi. Shi kansa Shehu Ali Harazimi da ya gama tattara Jawahirul Ma'ani, sai ya nema daga Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi, wanda almajirin Shehu Tijjani, kuma Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi almajirin Shehu Ali Harazimi, sai ya nema daga gare shi liyajriya alaihi ba'd al-islahat. Yace ga Jawahirul Ma'ani na gama, ungo kaɗan gudanar da wasu shashin gyare-gyare a ciki. Lakin taharrada Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi, sai dai Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi ya ga cewa ba zai iya yin hakan ba, ya ji nauyin yin hakan adaban ma'ashe dan ladabi tare da malamin sai ga ba zai iya karɓa ya yi masa gyare-gyare ba.
Wa Sayyidi Ali Harazim, to wannan abin da muka kawo na cewa Sayyidi Ali Harazim ya nemi a yi tahririn Jawahirul Ma'ani, a gudanar da wasu gyare-gyare a ciki, to kaga yana nuna mana shi kanshi yahtaju ila tanqi ba'd ma'ani, ya nuna cewa shi kanshi yana buƙatar a tsaftace shashin wasu wato abin da Jawahirul Ma'ani ya kunsa, allati rawa an shi, wanda ya rawaita daga shi Tijjani daga la li shay'in, ba dan komai ba, li'annana na'lamu, domin mun san anna Sayyidi Ali Harazim, shi Sayyidi Ali Harazim ma abucin littafin Jawahirul Ma'ani, yunsab, ana dangantawa zuwa gare shi annahu min al-awliya al-ummi, yana daga cikin auliya wanda ba su karatu ba, ba su wato rubutu ba, ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, allazi fataha Allahu alaihi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi musu buɗi daga baiwarsa. Allah ne ya masa buɗi, amma ba zuwa yayi karatu ba, Allah ya masa buɗi. Saboda haka da yayi wannan, saboda haka ya kawo wa Ibrahim Riyahi ya ce masa wato mulahazat a ciki. Da haka kuma mun san maganar auliya ummiyuna suna da makana mai girma. Ka koma littattafan Imam Sha'arani zaka samu wato maganar da yayi akan auliya ummiyuna da irin wato fathin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. To wannan shine amsar da shi Sayyidi Ibrahim Riyahi ya bayar, wanda Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ya cirato a cikin wato ya kawo a cikin littafinsa Kashful Ghumud, wato amsar da ya bawa shi wancan bawan Allah na wato Clinton kenan. A Sayyidi Haitham Umar Mas'ud ya yi magana akan irin wannan maganar da Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini yayi akan cewar lalle wanda yake so ya karanta Jawahirul Ma'ani ya san wannan dokar kafin ya karanta. Na farko dai ya san kaifiyar da shi Shehu Ali Harazimi ya riƙi Jawahirul Ma'ani daga Shehu Tijjani. Yace faqad kana talaqa wa tahammala sahibul mazkur ala kayfiyatin mukhtalifa. Shehu Ali Harazimi ya tafi ya ɗauki karatuttuka daga Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani a bisa kaifiyoyi daban-daban, wanda ya ambaci su cikin muƙaddimar littafin Jawahirul Ma'ani. Na farko dai kalamun sami'ahu min sayyidina Sheikh radiyallahu anhu, akwai zancen da ya ji shi daga Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mishi yadda. Akwai kalamun naqalahu mimma wajadahu bi khatti sayyidina Sheikh radiyallahu anhu, akwai zancen da ya ciro wanda ya same shi rubutun Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ɗauka ya cirata. Sannan akwai akhbar, wasu labarai, wa mushahadatun, da wasu mushahadat talaqaha da ya tafe ta min ashabi wa mulazimi sayyidina Sheikh radiyallahu anhu, ya cirace su daga almajirai da wanda suka lazumci Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Akwai akhbaru wa mushahadatun talaqaha, akwai wasu labarai da wasu mushahadat wanda ya tafe su min ma wajadahu maktuban, wanda ya same shi a rubuce bi khatti ashabi sayyidina Sheikh radiyallahu anhu, da rubutun almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Da haka malai ya ce wa bi zalika dalilun, a cikin nan akwai dalili da yake nuna anna ma ruwiya an sayyidina Sheikh radiyallahu anhu fi kitab Jawahir al-Ma'ani, abin da aka rawaita daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin littafin Jawahir al-Ma'ani, laysa jami'uhu mimma sami'ahu al-mu'allif, ba duka ne shi Shehu Ali Harazimi ya ji shi ba an sayyidina Sheikh radiyallahu anhu daga Shehu Tijjani, Allah ya kara mishi yadda. Ala ragmi min ta'dilil mu'allif liman rawa anhu, duk da cewar wani zai iya zuwa ya ce mana to kenan ba adalai ba ne, tunda ba adalai ba ne me yasa kuma yayi riwaya a ciki a gaggare su ya saka? A'a, Shehu Ali Harazimi baya tuhumar wanda ya cirata daga gurin su, baya tuhumar su akan adalci, ya yarda cewa adalai ne. Sai dai illa anna ta'dilahu, cewar matsayin su adalai, la yamna'u wuquwa wahami, wannan ko wuquwa wahami, wannan ba zai hana a samu kurakurai daga gare su su faru ba. Wa a galaɗin dai da mistake, kurakuran da minhum daga gare su bi wa ruyati, sai abin da suka rawaita. Tunda za a yi majalisi ne su haddace, in sun koma sai su zo su ce to su zo su rawaita su ce ga abin da Shehu Tijjani, ga abin da ma'ana abin da suka fahimta za su faɗa. To kaga ba lallai ne ya zama abin da Shehu Tijjani ke nufi sun fahimta ba. Da haka shi kuma ya karɓa daga gare su kuma ya shigar cikin Jawahirul Ma'ani, wanda wannan shi muke faɗa kamar yadda muka faɗa a razu, shine wato riwaya da ma'ana. Da haka wannan shine abin da shi Imam Sayyidi Ibrahim Riyahi ya faɗa, kuma shine abin da Muhammadu Hafiz Al-Misri At-Tijani radiyallahu anhu shine shi ma abin da ya faɗa a cikin littafinsa, wato mujallasa, wata mujalla da ya Tariqul Haqqi Da kuma littafinsa Ulama Tazkiyatin Nafs min A'lamin Nas bil Kitabi was Sunnati. Da haka wannan shi ne shimfiɗar da nake so in yi ta game da wanda duk yake so ya ɗau littafin Jawahirul Ma'ani ya san abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ya kasu ɗin nan zuwa abin da aka kasa shi haka. Ba komai ne ya inganta a dangantawa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba. To ta yi wani mai tambaya sai ya ce min, to malam da kace ba komai ne ya inganta a dangantawa Shehu ba radiyallahu anhu, to yaya ne za mu gane shi maganganun Shehu Tijjani radiyallahu anhu daga wanda ba maganganunsa ba? To abin da zan ce sai in ce da Allah biyo ni, ka bani kulawarka, ka bani tunaninka, ka saurari wasu ƙa'idoji wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya sanya wa kansa, ya sanya wa dukkan almajirinsa, in dai zai bi shi to ya bi shi kan wannan ƙa'idojin. Shi su yake bi kuma yana kiran wanda zai bi shi ya bi shi a kansu. To wannan ƙa'idoji idan ka riƙe su, su ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu, su ne tafiyar Shehu Tijjani, su ne kuma abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya umarni a tafi a kansu. Da haka abin da ka ji ya saba da wannan ƙa'idodin, in dai ya saba to ba Shehu Tijjani ba ne, sai ka lalubi mai wannan magana. Na farko dai maganar Shehu Tijjani da yi ta zinariya ta gwal, wanda almajirin shi ya tambaye shi ya ce mishi, Shehu ayyuku zabu alaika, wai za a maka ƙarya? Shehu Tijjani ya ce eh, za a mun ƙarya, amma ga formula zan ba ku ku riƙe. Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fa in wafaqa fa'malu bihi wa in khalafa fatrukuhu. Yace in kuka ji an ce ni Ahmad Tijjani na ce, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Idan ya dace ku yi aiki da shi, idan ya saba ku bar shi. Dan Allah dan Annabi akwai adalcin da yafi wannan? Dan Allah ƴan izala, yanzu wannan da aka gaya muku ba shi kenan ba. Idan kuka ji abu an ce na ce, in ya ku auna da ma'aunin shari'a. In kun auna da ma'aunin shari'a, in ya dace ku yi aiki da shi, in bai dace ba ku bar shi. Haka Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu. Wannan magana mutawatira ce a wajen almajiran Shehu radiyallahu anhu, sun rawaice ta da dama a cikin littattafan ɗariƙa. Tana nan. A wata riwayar da ta hanyar Allama Sayyidi Muhammad Sultan Mannash At-Tunusi, abin da Shehu Tijjani ya ce ma balaghakum anni fazinuhu bi mizan shar'i, abin da duk ya ishe muku la aka ce muku daga gare ni ne, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fa in wafaqahu, idan abun nan ya dace da ma'aunin shari'a, faqad qultuhu, na faɗa. Wa illa, idan ko bai dace ba, fa huwa makdhubun alayya, ƙarya aka mun, ba ni na faɗa ba. Ƙarya aka mun, ba ni na faɗa ba. To inda rigimar take, auna maganar Shehu Tijjanin da ma'aunin shari'a, sai wanda yake masani, wanda ya cika da ilimi, ya cika da ilimin larabci, yake cika da ilimin tafsiri, ya cika da ilimin hadisi, ya cika da ilimin fiqh da usulul fiqh, ya cika da ilimoma sosai, shine yake iya auna ma'aunin shari'a. Galiban wato su waɗanda suke yin inkari ɗin nan na maganganun bayin Allah idan an yi, to Shehu Walin Zazzau ya waƙe mana su, ya gaya mana me yake jawowa suke yin inkari. Yace lakinna jullan nasi mudduhuri fi gaflatin aw jahalin aw qusuri min namri lawliya min lastagrabu mustaqidina ma ilaihim yunsabu min al maqamati fa kanu munkirin mujawwazan shar'an wa aqlan muqidin bi dab'i ma mujarradil aqli bila nazri dalil shar'i wal aqlin jala. Wallahi tallahi duk wanda ya inkarin maganar bayan Allah bai tsallake wannan abin da Walin Zazzau ya faɗa ba a cikin Alfiyatu Ɗari. Abin da Walin Zazzau yake faɗa, ya ce lakinna jullan nasi mudduhuri, ya ce mafi yawan mutane, bayan ya faɗi cewar waliyai su ne magada annabawa, su suka gaje ilimin su da sauransu, sai ya ce sai dai mafi yawan mutane tun tsawon zamanai fi gaflati, sun tabbata cikin rafkana, Au jahalin, ko rashin sani, au kusuri, ko kuma takaituwa cikin himmar yin ilimi ko karatu ko ibadar da za ta kai su gun da waliyan suke, san abin da waliyan suka sani. Wannan ɗayan ukun ya sa su sun zamo cikin rafkana ko jahilci ko takaitawa min amril auliya, daga lamarin waliyi. Min za saboda gafalan nan ko jahilcin nan ko kusurin nan, istagrabu, sai suka ga bakuncin ma ilayhim yunsabu, abin da ake dangantawa waliyai. Mustaqidina, suna ganin abin da ake mustaqidina ma ilayhim yunsabu, suna ganin abin da ake dangantawa waliyai min al-maqamati, na maqamai, sai su ga cewar wannan abun korewa ne. Me ya jawo? Saboda gafala, rakana ko jahilci ko kuma taƙaituwar himma. Wallahi ɗayan ukun nan ne, ku riƙe min masu sauraro: jahilci, taƙaituwa ta himma ko kuma rafkana. Sai zamo fakanu munkiri na mujawwazan shari'a, sai suka zamo suna yin inkarin abin da halal ne a shari'a, abin nan abu ne mai yiwuwa, shari'a ta nuna zai yiwu, su kuma sai su ce ai abin nan ba zai yiwu ba. Wa aqalan, abin da hankali a hankalci abin zai yiwu, su kuma sai su ce ba zai yiwu ba. Mubidina, suna ganin nisan hakan. Biɗaɗɗe abin kawai ba da ɗabi'a ne, mutum da ya ji hankalinsa ba zai ɗauka ba, hausalarsa ba za ta ɗauka ba, kawai sai ce abu ba zai yiwu ba. Ma'a mujarradin aƙali, tare da kawai hankalinsu kawai zalmani, wanda yake hankali ba rabbani ba, hankali kawai iya nasu da aka ba su, sai suka ji hankalinsu ba zai karɓa ba, tunaninsu ba zai ɗau wannan karatu ba, ba zai ɗauka a cewa ne yana da muƙami iri kaza ba, ba zai ɗauka a ce wali kaza ya samu abu kaza iri kaza ba, ko kuma ba zai yi a ce wali kaza ya yi karama iri kaza ba. Ba dalili wallahi, bila nazari dalilin shari'i, ba wani duk wani dalili na shari'a wal aqali ko hankali inda la wanda hankali ne yake lafiyayye, al aqalu rabbani, babu shi. Kawai sai su ce abu ba zai yiwu ba, sai su kore. Wannan shine abin da yake jawowa suke yin inkari, shine abin da Walin Zazzau yake faɗa. Kuma ku riƙe min wannan, za mu shiga za ku ga cewa hakan shine yake jawowa suke yin inkari. Abin da duk suke inkarin, abin da yake abin halattawa ne a shari'a. Ka'ida ta farko kenan ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ka'ida ta biyu, Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce lana qa'idatun wahidatun. Wanda yake so ya ga wannan magana, a Sayyidi Umar Mas'ud ya ciro ta cikin wato littafin sa ne a Dariqatu Tijjaniya wal Mustaqbal Ruqya Istiqla'iyya, wanda wato yake na Sheikh Umar Mas'ud, ya cira wannan magana a cikin ta da a littafin da takharijin ta. Yace Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu, ya ce lana qa'idatun wahidatun, muna da wata ƙa'ida ƙwaya ɗaya, inji Shehu Tijjani, alaiha tambani jami'ul usul, akan ta ne dukkan wani usul, duk wani asali akan ta yake ginuwa ita wannan ƙa'ida. A ji wannan abin da kyau. Ƙa'idan nan Shehu Tijjani ya ce annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Lamarin da sha'anin ba mai yin hukunci sai Allah da manzansa. Wala ibrata fil hukmi illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani hukunci ba za a yi izina da komai ba sai da zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce wa inna aqawilal ulama'i kullaha batilatun. Duk wata maganar wani malami kowaye shi ƙarya ne, ƙarya ce wannan, ɓatacciyar magana ce, illa ma kana mustanidan bi qaulillahi wa qauli rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sai maganar da ta zamo ta jingina da faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Shehu Tijjani ke faɗa cikin Jawahirul Ma'ani. Maganar duk wani malami ƙarya ce sai in ta jingina da faɗin Allah da faɗin manzon Allah, kowane malami ne, inji Shehu Tijjani. Wa kullu qawlin li alimin, duk wata magana ta wani malami ko bai kasai ta sala mustanid lahu min alqur'ani, wannan magana ta malami ya zama ba ta da majingina daga alqur'ani wala min qawli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ba ta da majingina daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa batilun, wannan magana ƙarya ce, inji Shehu Tijjani. Wa kullu qawlatin li alimin, Shehu Tijjani ce duk wata magana ta wani malami ja'at da ta zo mukhalifatan li sarihil qur'anil muhkam, ta saba da makururucin alqur'ani wanda yake mukami, wata aya ga ta yanke, kamar faɗin Allah da ya ce wa in minkum illa waridu haka na ala rabbika hatmun maqdiya, babu ɗaya ta kan ku face ya gangare wuta, ma'ana daga cikin ku face ya gangare wuta, ma'ana ta kan wuta zai bi, ta kan siradi kenan.
Allah ya lallanta haka abun hukuntawa. Sai wani malami ya zo ya ce ai shi ba zai tsallake al'arshi ba, ai sirati ba, ba zai fita al'arshi ba. To wannan magana tashi ta saba da sarihin alqur'ani mukami wanda ba mutashabihi ba. To kowaye ya faɗa ka a ce ƙarya yake. Kowane malami ne Shehu Tijjani maganarsa ta saba da makururucin abin da Qur'ani ya tafi wanda yake muhukami. Wali sarihi qauli Rasulullahi sallallahu alaihi da makururucin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake muhukami wanda la yaqbalu tawila wala tahmil. Ba tawili babu ihtimalatu a ce za a fassara kaza, a fassara kaza. Saboda haka to wannan maganar Shehu Tijjani ya ce fa haramun alfatwa biha. Haramun ne a musulunci a fatawa da maganar wannan malamin. Duk wani malami da ya ba da fatawa ya faɗi wata magana da ta saba da mukururucin alƙur'ani mukami ko kuma ta saba da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake makururuci, to haramun ne a fatawa da ita. Da wani ka yan izala ku ji wannan maganar, akwai ta tana a cikin Jawahirul Ma'ani. Da haka ku san matafiyar Shehu Tijjani a gane kuma ka'idar da Shehu Tijjani ya sa wa kansa. Dan a farkon magana ta lana ka'idatun wa'idatun tambani alaiha jami'ul usul haka ya faɗa. Muna da ka'ida ƙwaya ɗaya tak, duk akan ta muke ake gina dukkan wani asali. Duk maganar malamin da ta saba da ta manzo Allah, ta saba da ta alqur'ani makuruci mukami, to wannan magana ƙarya ce. Kuma duk maganar malamin da ba ta da jingina da alqur'ani da hadisi, to wannan maganar ƙarya ce, kuma Shehu Tijjani ya ce haramun ne a yi fatawa da ita. Saboda haka a ji wannan ka'idar. In kana so ka gane Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ka zo ka ji wayannan ka'idodin da ya sanya wa kansa. Saboda haka sai ka hukunta Shehu Tijjani radiyallahu anhu da irin wannan magana. Magana ta uku wanda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi ta a cikin Tamyizul Maratib. Wato abin da ya faru a Kano kwanan nan shine ana nuna cewar kamar ma wai 'yan Tijjaniya har suna nuna cewar wai shehunansu wal iyaz billah wai sun fi son shugabansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasu zantuka makamanta haka. Har ya fito wani ya kato bararsa da ya kato bara, kuma shi wancan malami da na gaya muku Rabi'u Rijiyar Lemo ya fito yake nuna cewa duk abubuwan na a cikin littattafan Jawahirul Ma'ani ake ɗaukowa. To ƴan uwa bari ku ji abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani kan martaba da Shehu Tijjani ya faɗi yadda martaba take ɗaya bayan ɗaya. Abin da Shehu Tijjani ya faɗa ya ce ilam ka sani, wannan wata tambaya aka yi mishi, daga tambayoyi ne da yawa aka yi wa Shehu Tijjani, daga ciki akwai tambayar da aka yi mishi wani bawan Allah da ya ce wai khudna bahran waqafatil anbiya bi sahilihi, shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake ba da wannan amsar. Yace ilam ka sani kai mai tambaya, mu sani dukan mu masu sauraro da kallon mu a wannan lokaci. Shehu Tijjani yana ka sani annal ladhi fi martabatihi sallallahu alaihi wasallam min tajalliyati sifati wal asma'i wal haqa'iqi. Ka sani abin da yake cikin martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na daga tajalliyatu na sifofin Allah da sunayen Allah da haqa'iqu, la madma fi darkihi min akabiru ulul azmi min rusul. Ba matsan mata a riskar wannan abin da Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a muƙaminsa ga ɗaya daga cikin manyan ulul azmi min rusul. Ma'ana wannan matsayin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ulul azmi min rusul ko kwaɗayin samu ba sa yi domin sun san ba za su samu ba, matsan mata gare su. Wannan magana Shehu Tijjani kenan, ulul azmi min rusul ma. Sai ya ce wa annal ladhi fi martabati ulul azmi min rusuli, abin da yake cikin martaba ulul azmi min rusuli, wato Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim kenan, abin da Allah ya musu na darajoji da baye-baye da matsayi, inji Shehu Tijjani ya ce la madma fi darkihi, babu matsan mata a cikin riskar wannan muƙami min umumil mursalin ga ɗaya li ahadin min umumil mursalin ga ɗaya daga cikin shauran manzanni. Manzanni 313 nan da manzo Allah sai faɗe su cikin hadisin Abu Dharr wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaita. To 313 nan ba su da matsan mata, in ka ɗauke hudun a cikin ɗari biyar kai a cikin 313, shauran ba su da matsan mata su riski abin da Allah ya yi wa ulul azmi na rusul na a gaba da su suke. Sai ya ce wa annal ladhi fi martabatir risala, matsayin da Allah ya bawa manzanni kuma wayannan 313 din, la madma fi darki li ahadin min umumin nabiyina, shauran annabawa ba su da matsan matar wannan muƙamin da Allah ya wa mursalai. Sai ce wa annal ladhi fi martabatin nubuwati, abin da Allah ya wa annabawa kuma la madma fi darki li ahadin min umumil aqdabi, Babu matsan mata a cikin riskar wannan muƙami ga ɗaya daga cikin shauran kudubai da Allah ya yi na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kudubaniya istilahi ne na sufaye, abin da suke nufi halifan Allah a ban ƙasa na kowane zamani shine kudubi. Ka hutar da kanka. A kowane zamani akwai wanda Allah ya ɗauke shi ya fi kowaye da yake wannan zamanin, to shine kudubi. Sai Allah ya ce zai sanya halifa a ban ƙasa, to wannan halifan Allah a ban ƙasa din shine kudubi. Ka hutar da kanka na kowane zamani. Duk wanda ya fi kowa a kowane zamani shi sufaye suke cewa kudubi. To wannan bai da matsan mata ya riski abin da yake cikin wato wannan muƙami. Sannan abin da kudubai suke da shi, to shauran siddiƙai ko ba sa riska. Ma'ana abin da halifan Allah na ban ƙasa, wato wanda ya fi kowa a zamani kenan ya samu, to shauran wato shauran siddiƙai ba su da matsan mata cikin riskar wannan. To a nan Shehu Tijjani yana nuna maka kwata-kwata wilaya kwata-kwata ba ta kusa da martaba annabta, babu haɗi ma kwata-kwata. Amma wasu sai su ce wai sun ɗauko a Jawahirul Ma'ani wai ana cewa shehunai sun fi annabawa ko wani abu makamancin haka. Ƙarya ne. Ka ji ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine gaban kowa, masu biye masa ulul azmi na rusul, masu biye masa manzanni, masu biye masa wato masu biye musu kai sai annabawa, sannan sai a zo sahabbai, sannan manyan auliya kuma a kaɗamu na al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shauran siddiqai. Wannan shine matafiyar Shehu Tijjani. Duk abin da gani saɓanin haka, to in ma baka fahimta ba, in magana Shehu Tijjani ce, wa in ma kuwa ba magana Shehu Tijjani ba ce radiyallahu anhu. Wannan ka'ida ta uku kenan da za ku riƙe ta kafin ku je ku dinga ta sama littattafan Jawahirul Ma'ani ko maganganun Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ka'ida ta huɗu, Shehu Tijjani yana magana, akwai wanda suke nuna cewar wai waliyai suna kawo wata sabuwar shari'a ko kuma suna kawo wani sabon addini ko suna zuwa da sabon wani halattawa ko haramtawa. To a ji abin da Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu akan irin wannan matsalar. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce innal hukmal muqarrara fi shara'i min ar-rusul alaihi salatu wassalam. Hukunci abin tabbatarwa a cikin shari'o'in manzanni la yanhallu aqduhu illa bi nubuwwati, wato wal kwance kullun wannan hukunci baya yiwuwa sai da annabta. Babu yadda za a yi manzo ya zo da wani hukunci kuma sai wani waliyi ya zo daga baya ya zo ya ce ya kwance wannan hukuncin, wannan hukuncin ba za a yi aiki da shi ba, ko yanzu ya shafe shi, ko yanzu ya kawo wani musayansa. Shehu Tijjani ya ce baya yiwuwa annabta da ta zo da wannan hukuncin, to sai dai annabta ta shafe shi. Wa ammal wilayatu fa laysa fi wus'iha hadha, wilaya ba ta da damar da za ta shiga abin da annabta ta zo da shi, wilaya ta kwance wannan hukunci ko ta shafe wannan hukunci ko ta zo da wani hukunci ta ce wannan hukunci shine misalin wancan hukunci, ko ta ce ta dakatar da shi ko ta ƙara shi ko ta rage shi. Shehu Tijjani ce wali komai ƙasaitarsa bai da damar yi wannan. Saboda haka masu cewa a waliyai suna zuwa da sabon shari'a ko suna halatta wani abu ko wani sabon wani abu, to Shehu Tijjani ya ce wilaya ba ta da wannan, annabta ita ce take da wannan. In ka ga wani abu an ce an zo da shi sabo ba a cikin shari'a ba kuma an danganta shi da Shehu Tijjani, to baka fahimta ba ne, akwai shi a shari'a, kai ne dai karatun ka bai je gurin ba. In kuma babu shi a shari'a, to ba magana Shehu Tijjani bace, shi ga abin da ya faɗa radiyallahu anhu. Sai ce wa huwa an yuhditha Allahu fiha hukuman qarrarahu fi shara'i, sai a ce wai Allah ya tabbatar da wani hukunci a cikin wilaya wanda da ya tabbatar da shi a shari'a, kuma sai zuwa wilaya ya kwance shi. A'a, Allah ba ya baya wa nubuwat fi shara'i wa nubuwat, wannan hukunci da Allah ya tabbatar da shi a shari'a da annabta, sai kuma a zo a kwance shi biduni nubuwatin, babu annabta. Yace fala ta ta haza, haka ba zai taɓa yiwuwa ba, in ji Shehu Tijjani. Saboda haka dan Allah dan Annabi, daga yau masu cewa an zo da sabuwar shari'a ko an zo da wani kaza, Shehu Tijjani ya ce wilaya ba ta da wannan. In an zo da wannan, to in dai ya saba da shari'a din, to ƙarya ne, ba maganar Shehu Tijjani ba ce radiyallahu anhu. Shi ga maganar sanan ka ji ta. Ka'ida ta huɗu kenan. Ka'ida ta biyar wadda za ta taimaka maka ka san Shehu Tijjani, ka san matafiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shine maganar kashfi sahihi da nassi sahihi. Domin shi Rabi'u Rijiyar Lemo ɗin nan yana cewa ai su bayan waliyai ana yi musu kashafi, wai su ga wani abu wanda yake kai tsaye daga Allah ba tare da sun jingina da shari'a ba, har su zo da wasu abubuwa. A'a, ka ji abin da Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu. Kakkai wa Shehu Tijjani ta ƙauli.
Shehu Tijjani an tambaye shi, tambayar da aka yi mishi aka ce, ya Ahmad Tijjani, shin kashfus sarihu, ai kashfus sahihu yukhalifu an-nass sariha? Shin kashifi da ake wa bayan Allah, an ce kashifi, an Ibnu Taymiyya ma ya ce an mishi. Dan izala, ka wutar da kanka, kakka tafi wani yawo. Bari mu baka misalin na shehin ka Ibnu Taymiyya, wanda Ibnu al-Qayyim ya kawo cikin wato a Madarijus Salikina. In an tambaye mu an ce mu kawo, muna sai mu nuna inda aka faɗa. Amma yanzu tunda karatu muke, za mu faɗa mu wuce. A Ibnu Taymiyya ɗin nan ya ce in almajiransa sun shigo, yana ɗan kallon wasu al'amura a fusakunsu, baya musu zance da su, kawai dai yana kallon su sai ya shiru. Sai Ibnu Qayyim ya ce, haba Shehu, ai sai ka dinga ɗan gaya mana, hakan ya sa mu dinga jin tsoron Allah. Ya ce wa ai in na faɗa muku ai guje mun za ku, ba za ku iya haƙurin zama da ni sati guda ba. Yanzu ka je ka yi laifi, ka zo in gaya ma in ce ka yi laifi iri kaza a ɓoye, ai kaga ba za ka iya zama da ni ba. Sannan ɗan Taimiyya ɗin nan ya faɗa cewar yana ganin Lawul Mahfuz, har ma ya gano ya ai wata waƙa'a, ya ce ga yadda za a ci nasara, ya yi rantsuwa sama da 70, har ana cewa ya ce insha Allah, yana ina, ai ba zai faɗa ba. Da aka matsa mai da ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'aliqan, saboda ya ga Lawul Mahfuz. Kaga Lawul Mahfuz a ina yake? Kaga ɗan Taimiyya ya ce ya gan shi, ya yi rantsuwa, ya ce an rubuta haka a Lawul Mahfuz, kaga ya gani kenan har ya karanta. To wannan shine kashe bi ɗan uwa. Ba kaɗai shi waliyai shi Shehu Tijjani ake wa jalawa, ɗan Taimiyya ba ya yi da'awar an masa irin wannan, kuma akwai shi a nassoshi na hadisi. Mu ba mu musu ba mu ce ba a yi masa ba, ba ruwan mu da wannan. Amma dai dan ka fahimci kashifi na kawo wannan. To wai shin za a yi wa wali kashifi abin da ya gani kuma sai ya zama ya saba da Alƙur'ani ko ya saba da hadisi? Aka tambayi Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce, ilam, ka sani, annan nass sariha wal kashfa sahiha min arbabihi la yaftari. Wato nassi makuruci da kashfi ingantacce amma abotansa la yaktali, wannan baya sabawa, la yaktali baya sabawa, la maddatan wala nihayatan, fakilahu ma wahidun min ainin wahidatin. Duka biyun, da kashfi sahihi da nassi sahihi, wato abu ne ƙwaya ɗaya, daga kogi ɗaya yake fitowa. Ina ne kogin? Shehu Tijjani ce min zati Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baraza, daga zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana, sawa'un daidai kana hadithan aw qur'anan, hadisi ne ko qur'ani, aw kashfu sahih li arbabi, ko kuma kashfi ingantacce ga ma'abutansa. Duka wannan daga haƙiƙa Muhammadiyya yake kwaranyowa. Saboda haka dukansu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗa, kuma mafararsu kuma daga Allah ne, amma manzo Allah shine wasiɗa. Ya aka yi manzo Allah ya zama wasiɗa? Saboda inna ma ana qasimun wallahu mu'tin. Yawwa, ni mai rabo ne, Allah shine mai badawa. Da haka manzo Allah shine tsakiya. Da haka shine abin da Shehu Tijjani faɗa, ya ce wanda za kunna la yaftari bayan. Da haka muka ce da kashfi sahihi da nassi sahihi ba sa saɓawa, domin shi kashfi sahihi baya nuni sai abin da nassi sahihi ya nuni zuwa gare shi, in ma ya kururuta ƙarara, aw talwiyin, ko kuma ya haska, aw tadminin, ko kuma ya zama kashfi sahihi din ya ƙunshi wayannan maganganu. Da haka ita ma Rabi'u Rijiyar Lemo, lokacin da yake maganar talaqqin ilma anillahi bila wasiɗa, karɓar ilimi daga Allah an ce ba wasiɗa, sai yake so ya shari'a cewa ai su Allah ne ke, to abin da suke nufi wannan ilhama ɗin da ake musu shi suke nufi da ita, ba wai Allah ne yake biya musu karatu kai tsaye, a ilhama ake musu. Ƙa'ida ta bakwai, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, shin wani bayan annabi yana da dama ya shar'anta wani abu, ya kawo wani hukunci wanda babu shi a shari'a? Ma'ana ya nemi a aikata wani abu wanda babu shi a shari'a, ko kuma ya nemi a daina aikata wani abu wanda shari'a ta ce a aikata, ko ya kawo wata ibada wanda babu ita a shari'a, ko kuma ya halatta wani abu wanda shari'a ta haramta, ko kuma ya warware wani hukunci marigayi a shari'a ya canza shi da wani. Shin wani yana da dama ba annabi ba? Sai ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce inna tashri'a bi ihdathi hukmin lam yakun sabiqan, yin shari'a da farar da wani hukunci wanda da babu shi, ɗalaban lil fi'il, a nemi cewa ka aikata wani abu, Aw li ɗalaban litarki, ko kuma a ce ka daina aikata wani abu a shari'a. Aw ta'abbudan, ko kuma a sa ka wata ibada wadda babu ita a shari'a. Aw ibahatan, ko kuma halatta wani abu wanda yake shari'a ta haramta. Aw naqd hukumin sabiqin fi shari'a, ko warware wani hukunci marigayi a shari'a, fa yudala bi hukumin akhar, a canza shi da wani hukuncin. Fa hadha la sabila lil awliya'i ilayhi. Shehu Tijjani ce wannan waliyi ba shi da dama, ba shi da dama ya aikata wannan. Id hadha mutawaqqifun ala nubuwati faqat. Domin wannan wato tsayayye ne akan annabawa kur. Annabawa su ne za su ce a aikata ko a bari, ko su kawo ibada, ko su halatta wani abu, ko su haramta, ko su warware hukunci su kawo wani. Amma waliyi komai ƙasaitarsa a wilaya bai isa ya aikata ɗaya ba. Na san nan argument AC ne, amma muna jiran tambaya. In an yi tambaya a kai ma ba da amsa. Wannan Shehu Tijjani ya ce waliyi ba shi da damar da zai nemi a aikata wani sabon abu, ko ya nemi a bar wani abu da shari'a ta ce a yi, ko a kawo wata sabuwar bauta, ko a halatta wani abu, ko a warware wani hukunci sabo a shari'a a canza shi da wani a shafe shi kenan a kawo wani. Waliyi bai da dama, wilaya ba ta da wannan damar. Aiki ne na annabta kur. An ji wannan ka'ida ta bakwai. Sai ta takwas. Ta takwas, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce kana sallallahu alaihi wasallam yulqil ahkam al'ammata lil ammati fi hayati. Nan ma ana shan gwagwarmaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da hukunce-hukunce magama. In ka ji an ce hukunce-hukunce magamai, su ne hukunce-hukuncen zahiri ga kowa da kowa a cikin rayuwarsa. Ya'ani idza harrama shay'an harramahu alal jami'. Ma'ana idan manzo Allah zai haramta abu, zai haramta wa duka ne. Duk abin da yake haramtawa ne, ba zai yiwu a zo a ce an waru wasu a cikin al'umma manzo Allah ya ware su ya haramta musu ba. A'a, in zai haramta, zai haramta wa kowa da kowa. Shine al-ahkamul amma. Wa idza ibtarada shay'an ibtaradahu alal jami'. Idan kuma zai fallanta wani abu, yana fallanta shi ne ga kowa da kowa. Wa haka za sa'irul ahkami shar'iyya az-zahira. Haka shauran hukunce-hukunce na shari'a wanda suke na zahiri. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya keɓantar wasu banda wasu. A'a, yana gaya wa kowa da kowa. Amma wa ma'a zalika, tare da hakan wancan hukunce-hukunce na zahiri yana gaya wa kowa, to hakan kuma ya zamo kana yulki sallallahu alaihi wasallam ahkamal khassata lil khassa, ahkamal khassati kai lil khassa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba jefa hukunce-hukunce keɓantattu ga wasu keɓantattun sahabbai. Wa kana yaqussu bi ba'd al-umuri ba'd as-sahabati duna ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana keɓantar shashin sahabbai da wasu ilimai banda wasu. Wannan shi ma a fili yake. Ina misali, Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, ya faɗa ya ce wato na karɓi, a je a duba Kitabul Ilmi sai na Sahih Bukhari. Abu Hurairah ya ce na karɓi buhu biyu na ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hafiztu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a aini. Na haddace buhu biyu na ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na ɗaya shi na faɗa muku, na biyu da zan faɗa da za a sare mun wannan, da za a yanke mun wannan wuyan nawa. Wannan ilimin ka je ka ga abin da Imam Ibn Hajar Al-Qastallani, ka ji da kyau ba Asqalani na ce ba, Qastallani, dan akwai Asqalani mai Fathul Bari, akwai Qastallani mai Irshadus Sari. To ka je Irshadus Sari, Kitabul Ilmi, ka karanta wannan hadisin, ka ga a ƙasa zaka ga daga cikin maganganun da malamai suka yi sun ce har da wannan ilimi na tasawuf shine ilmul khas ɗin nan da ake faɗa, wanda ya ce ilimin nan yana da dalilai da yawa cikin kitabu da sunna, ka je ka duba ka gani. Dan haka nan maganar Shehu Tijjani da yake radiyallahu yana ishara zuwa waɗannan abubuwa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake banci shashin sahabbai banda shashi. Wa huwa sha'i'un za'i'un fi akhbari. Shehu Tijjani ce wannan abu ne ya ɗaiɗaita, ya yaɗu a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma ka je ka duba. Alamman taqala ila daril akhirah, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsirata zuwa gidan lahira, wa huwa ka hayati sallallahu alaihi wasallam fi dunya sawa. Manzo Allah yana dan matsayinsa da muƙaminsa kamar rayuwar da ya ta duniya daidai wa daida.
To ya lamarin ya zama? Sai lamari ya zama sara ila ummatihi al-amrul khas lil khas. Sai ya zamana wannan lamari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa keɓantar sahabbai shashin su banda shashi, sai ya zamana lamarin nan ya ci gaba, manzo Allah yana keɓantar shashin al'ummarsa, shashin su banda shashi, har izuwa yau ɗin nan. Har izuwa yau ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana keɓantar shashin al'ummar su ya sanar da shi wasu ilimai wanda wannan ilimi ba na zahirin shari'a ba ne wanda yake haramun ko halali, ba wannan ba ne ba. Wani ilimi ne na musamman wanda ake ce mishi ilmul batin. Har yau ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi yana keɓantar shashi al'ummar sai sanar da su banda shashi ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ta hanyar mafarki. Ana yin mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karɓi ilimi daga wajensa. Ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fili a karɓi wannan ilimi daga gare shi, amma abu da hujja yafi. Da haka a bani takardar nan da na tura PDF ɗin nan. Saboda haka za a ji meye matsayin haka, sai mu koma muƙaddimar a Sahihu Muslim. Muƙaddima ta Sahihu Muslim, mu ji kasawa al'umma sun karɓi ilimi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, har Muslim ya sa shi a muƙaddima. Idan aka koma a Sahihu Muslim juz'i na farko, muƙaddimarsa kenan, babul kashfi an ma'ayibi ruwatil hadithi wa naqalatil akhbari wa qawlil a'immati fi zalika. A duba wannan babi na shafi na 25 cikin Sahih Muslim. Imam Muslim ya ce wa haddathana Suwaid ibn Sa'id haddathana Ali ibn Mushir qala sami'tu ana wa Hamzatu Zayyatu min Abana ibn Abi Ayyash nahwan min alf hadithin. Aji da kyau. Ali ibn Mushir ya ce da ni da Hamzatu Zayyatu mun ji hadisai daga Abanu dan Abi Ayyashin, mun ji sama da hadisi 1000. Wannan Abanu dan Abi Ayyashin ya koya mana hadisai sama da 1000 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Aliyu, Ali ibn Muslim ya ce falaqitu Hamzatu, ya ce ran nan kawai sai na haɗu da abokina Hamzatu Az-Zayyat. Fa akhbarani, sai shi Hamzatu Zayyat ya bani labari annahu ra annabi sallallahu alaihi wasallam fil manami. Shi a Hamzatu Zayyat ɗin nan yayi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci. Fa arada alaihi ma sami'a min Abana. Yace ya Rasulullah, yawwa gashi na ganka. Dama na je wajen Abban dan Abi Ayyashin, ni da Hamzatu Zayyatu ya biya mana hadisan ka ƙwaya 1000. Ya ce duk hadisan ka ne. Dan haka ya Rasulullah nake so in biya maka hadisan nan ƙwaya 1000 ka tabbatar mun haka ne, naka ne ko ba naka ba. Yace fa arada alaihi ma sami'a min Abana. Hamzatu Zayyatu sai ya biya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisan nan ƙwaya 1000 wanda ya ji su daga Abanu. Fama Arafa minha illa shay'an yasiran khamsatan aw sittatan. Duk hadisan nan ƙwaya 1000 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ban san su ba, wannan duk ba ni na faɗa ba. Hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a ciki kaɗan ne, ba su wuce 5 ba ko 6. Da Allah wannan aje a duba a muqaddima ta Sahih Muslim kamar da muka faɗa, babul kashfi an ma'ayib ruwatil hadisi wa naqalatil akhbari wa qawlil a'immati fi zalika. Da Allah nan ba ilimi Hamzatu Zayyat ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ka fahimci maganar Shehu Tijjani. To irin wannan magana ta Shehu Tijjani ita ce su Jafar su Rabi'u Rijiyar Lemo da an je an ɗauko ta sai a zo a biya wa almajirai a ce kaji wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da ilimi, wai har yanzu bayan wafatinsa yana ba da ilimi ga kasawa daga al'ummarsa. To ga abin da Shehu Tijjani ke nufi gashi a cikin Sahih Muslim. Da haka muka gaya muku abin da walin Zazzau ya gaya muku, abin da yake jawowa ake wa waliyai inkari, za mu sake maimaita. Yace lakin na jullan nasi musduhuri fi gaflatin aw jahalin aw qusuri min amrin awliya'i min dastagrabu mustaqidina ma ilayhim yunsabu min al maqamati fa kanu munkirina mujawwazan shar'an wa aqlan. Kaji magana sana. Abu ukun nan yake jawowa, gaflatu da jahalu da kusuru, wanda yake ja inkari. Amma gashi nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana sanar da al'ummar, yana sanar da al'ummar sa keɓantattu, yana sanar da su keɓantattun al'amura bayan wafatinsa. Sai wani ya ce ai ka ko ka ji abin da aka ce a Jawahirul Ma'ani, ai gashi ga karatun a Musulmi.
Amma da ke baka bi shi ba ko baka ɗauka wurin ahalin abun ba, baka fahimci me Shehu Tijjani ke nufi ba. To nan in ka soke wannan, ya ka zo ka soke wannan abin da Hamzatu Zayyatu ya karɓa daga manzo Allah, kuma abun Hamzatu Zayyatu hadisan nan iya guda biyar ko iya shida nan da manzo Allah ya tabbatar masa akan su yake. To hanya ta ɗaya kenan, ga hujjar ta Sahih Muslim. Hanya ta biyu kuwa, saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fili: man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Wanda ya ganna a bacci zai ganna a farke, wala ya tamathalu shaytanu bi, shaytan ba kama da ni. Da haka wannan matsala ba matsala ce da zan bi ta ba, domin tuni sai ni Munir Koza katalaha bahathan.